To shi wannan al'amari Allah da ya aiko mu da shi, kuma cikin kuce Ubangiji Allah subhanahu wataala kuma yawo beli na daga gare su. Ba wai dai iyata ba ne ba ko wani gwanin tata, Allah ne subhanahu wataala ya anso ni daga hannunsu. Amma dai iya bakin gwargwado wahala ce mun shata. Mun shata.
Sun buge ku, sun yi abubuwa suka muku?
A'a. Babu abin da suka yi, ba duka ba zagi. Farko dai nan suka same mu nan wurin zaune da ni da Alhaji. Suka same mu zaune suka ce ku tashi mu tafi. Shi Alhaji ma abin da yake ɗauka ma'aikata ne. Sai ce nan ne gidana. Sai na ce Alhaji tashi mu tafi, wa'annan ba ma'aikata ba ne ba. Sai ce to. Muka tashi suka sa mu gaba. Shi Alhaji su biyu suka riƙe shi, ni kuma mutum ɗaya riƙe na muka tafi. To tafiya dai muna ta yin ta abu dai kamar dai wasa kamar wasa, yadda muka kwana muna tafiya da ƙafa. Sannan muka tadda inda za mu same su, muka hau babura muka tafi. To da muka tafi muka je can muka hau babura muka tafi cikin daji, sai kai masauki. To da aka yi masauki muna nan zaune, aka ce bari a je a kawo mu abinci. Sai aka ce wani ɗaya ya tsaya ya gadin mu. Sai na ce to. An je an ɗauko wanda za su yi gadin mu, sai aka sani ni in share wurin da za mu zauna. To ina share nan dai, ina share nan dai cikin hukuncin Ubangiji sai suka raja'a suka koma can suna dai ɗan yin wata mutum ɗinsu. Ko da na ɗan leƙa na ga ba su gani na, sai na yadda abin share sai na biyo cikin daji. Daman daji ne mai duhu. To haka dai ina gudu in kwanta nan in tashi nan in faɗa cikin geza in lulluɓe, in suka zo su wuce suna nema na ba su ganni ba. To daga haka dai har na tafi na zo cikin wani gari. Da na biyo cikin na zo garin nan sai suka ce to su gaskiyan magana ba su taimako. Taimako yanzu idan aka ji labarin an taimaka ma mutum, to su da sun zo wanda ya taimaka shi suke halbewa. Nan na samu dai wata mata ta manja gaba muka yi ta tafiya cikin dajin nan cikin gonakai. Ita ma iya inda ta gaji sai ta haƙura ta ce man to ga hanya na. Amma in na ga gidajen Hilani in dinga ratsewa. Haka dai ne ta yi, ne ta yi, ne ta yi. Har Allah kawo ni wani gari ana ce mai garin Labo. To nan na ɗan samu wasu abokanai na wanda abokanan sana'ata suka ɗan ta tallafa man nan dai da yadda za a yi. Daga nan kuma na suka sanyo ni hanya, ko su mun yi tafiya daga su ya ta kai daga nan zuwa Rimi ma. Suka hiddo ni sannan suka ce in tayi, sannan na bi hanya ne tayi. Daga nan sai da na zo har Gobirawa ta wajen Batsari. To sannan na samu babur ya kawo ni Batsari. Amma dai ba wani duka ba zagi.
Amma dai an sha wuya.
A an sha wuya. To duk abin da kai tafiyar da dai Allah daga nan wurin tafiyar da za ka yi da ƙafa ka wadda ta ma wuce wannan sai in ce ma ta kusan Bichi. Ai ka ko an sha tafiya, kuma wajen dawowa gudu kake yi. Ka ratsa cikin duhuwa, ka ratsa ina ne kana ta faman gudu, kaga ai dole a ce an sha wahala. Kuma ga tafiyar da aka yi daman ƙasa aka yi ta ta wahala ita ma.